Ku danna subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kamar kullum tare da sallama muke marabtakar ku cikin wannan shiri. Shiri ne da yake da manufa ta ilimantarwa da faɗakarwa har kuma da nishaɗantar da ku. Haka zalika kuma muna karanta littafi ne mai suna Gimbiya Zinatu. Littafi ne da Nabila Aliyu Tudun Wada ta wallafa. To a shirinmu da ya gabata ga inda muka tsaya a cikin karatun littafin, zan maimaita kafin daga baya kuma sai mu ci gaba. Haba momi, ni fa ce, wai me yasa kike min royar abincinki mai daɗi ne? Ba kuma kya jana a jikinki, wallahi ba na jin daɗi, please. In wani laifin ne miki ki yi haƙuri ki canja min. Ta ƙarasa faɗa tana haɗa hannu alamun ban haƙuri, idan ta ya ciko da ƙwalla. Murmushi ta mata ta ce, Kalisa, ina son ki, ‘'yar fari ce ke, bai kamata ya rinka nuna tsagwaron son ki a ko'ina ba. Ina tare da surukaina za su ga rashin kunyata, kuma ba komai yasa nake miki hakan ba sai dan ki hankali, dan kada ki sangarce ki gagare mu. Nuna wa yara tsagwaron so yakan ba da gudunmawar taɓarɓarewar tarbiyyar yaro. Na gani da idona kuma abin bai karke musu da daɗi ba, don haka kada ki fassara miki yin hakan da wata manufa. Tunan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Sai zancen girki, ina so ki koya ki ma fi ni iyawa Kalisa, dan girki shine ɗiya mace. Yanzu haka mahaifinki baya taɓa cin abinci a waje idan ba ni ce na girka masa ba. Idan kin ga ya ci girki a wani waje, to ki tabbatar baya ƙasar. Kalisa ta hau gyaɗa kai tana murmushi ta ce, kuma fa haka ne momi, na gamsu nima, kuma yana so a fara koya min latas ɗin girke-girke. Ta ce, to ki fara karatun naki tukuna, in ya so sai mu fara a nutse, mu ma sai mu ware rana mu ringa yi, ni ma ai zan so in ga kin kware a komai kafin a aurar da ke. Wata zabura ta ta haɗa rai ta fara shagwaba ta ce, wa za a aurar? Tab! Ta zumburo baki ta ci gaba da cewa, wallahi ina tare da ku ba zan yi aure ba ni kam. Gimbiya Zinatu ta zaro idanu ta ce, ke, a dalilin me zaki ce haka? Kada in ƙara ji kin faɗa. Kalisa ta ce, to momi, ai na ga babu wanda nake so ne, shi kuma aure yayi sai kana so ana son ka za ka yi shi. Gimbiya Zinatu ta yi dariya ta ce, za ki samu insha Allahu. Kalisa ta miƙe tsaye ta nufi kicin tana faɗin, ni kan dai bari na je. Kalisa ta miƙe tsaye ta nufi kicin tana faɗin, ni kan dai bari na je kwaɗayi tukunyar momina. Da kallo ta bi ta tana murmusawa, lallai ta ga alamar sai ta yi da gaskiya kan Kalisa. Kalisa yarinya ce kyakkyawa, tana da hankali da nutsuwa, ga ta da aji, tana da yanga, ga ta yar kwalisa, tana magana ba ta da shiru-shiru, tana da ɗan saurin magana, har ma hakan ke sa wasu suna ganin tana da tsiwa. Yadda kakanninta ke ji da ita, ko iyayenta ba sa nuna mata tsagwaransu. Ta taso da kaifin basira, idan tana turanci sai ka zaci kowa turai ta karatu. Shi yasa Lamido ya ga dacewar ya tsaya tsayin daka ya ga ta sami zuzzurfan ilimi, duk da shi takawa ya fi son ya ga mata aure. Ita ko matsalar ta ɗaya, ba ta kula samari, ita samarin ma haushi suke bata. Ko ƙawa ba ta da shi, domin har ta kammala sakandare ba ta taɓa jonewa da wata ɗiya mace ba a matsayin su yi wani ƙawance, saboda ita ɗin ta daban ce, ba ta ɗaukar rainin hankalin mace ko namiji, kuma tana da zafin zuciya. A gun kakanninta su Mama da Fatu ta ji labarin Fulani da irin kitimurmurar da ta yi a baya, wadda an ce mata duk Fulanin ce ta haddasa komai. Ta kuma ji labarin Jakadiya da yadda bayan ta fito a furzin ta bar garin baki ɗaya ta nesa da gidan saboda tsananin kunyar mutanen gidan da take ji. Haka Waziri ya yi nisa shi ma da gidan, domin ko da ya fito shi ma daga gidan yari bai yadda ya zo ya haɗa ido da Takawa ba don kunya. Duk da Takawa ya ce ya yafe masa abin da ya masa, domin.
Ya ci albarkacin amintakar da suka yi tun suna yara. To Yarima ne ma ta san shi sosai, don tun tasowarta takan gashi ya zazzo gidan shi da iyalansa, amma ba sa daɗewa suke komawa. To a haka ne ma har suka jone da autar Hindu wacce shekaru 2 ne tsakaninsu da Kalisa. Ita kanta Gimbiya Zinatu ta yi mamakin yadda Kalisa ta saki jiki da Kairat har suka kulle. Tabbas ta san Kairat ta ciri tuta tunda Kalisa ɗin akwai shariya. Ciro ma ya girma ya zama saurayi, karatunsa yake yi a can ƙasar da suke da zama. Kuma da Allah ya taimaki Yarima, sai Allah ya bashi yaron da hankali, yana da girmama na gaba da shi. Yakan zo gidan ya ce hutu ya zo wa takawa, saboda shi kan bai da kakan da ya wuce shi, ko Kaduna bai fiye zuwa ba, wato gidansu Hindu mahaifiyarsa. Ko kusa baya da labarin wani waziri, saboda iyayensa suna jin kunyar sanar da shi. Fulani kuwa yakan je kwanaki a gidan idan ya zo ƙasar. Fara karatun Kalisa, sai mahaifinta Lamido ya sai mata mota Panadol Extra Wando sabuwa kar. A lokacin da ta yi shekara 2 ne da fara karatun nata, mahaifinta Lamido ya shirya mata fati na cika shekaru 20, wanda ya yi tanadin ranar a matsayin ranar farin cikinsa, saboda shi ma ranar ya cika shekaru 50. Tab, lallai Lamido an sha miya. Ya yi gayya sosai, har gidajen rediyo aka kai sanarwa, saboda taro sosai za a yi, kuma a harabar gidan za a yi, wanda ko mutum 500 ne za su iya cika gun ba tare da sun cunkushe ba. To hatta Yarima da ya ji sai da ya sako iyalansa a gaba suka zo Najeriya don halartar wannan gagarumin taron birthday da yake a lokacin Ciroma da Kairat sun yi hutun makaranta, don haka da murnar su da ɗoki suka biyo iyayensu Najeriya. A ranar taro an cika tun safe, guri ya yi guri, kujeru farare ya ka ajiye sun fa ƙirga, mata da maza duk sun zazzo. To da yake mawaƙa sun mata waƙoƙi guda 5, sai ya zamto ana jin waƙoƙin kafin fitowar iyayen taro gurin. Lamido ya yi matuƙar mamakin ganin Sahabi abokin Yarima, shi ma ya ziyarci gurin shi da iyalansa. Mai ɗakinsa na kusa da shi da ɗansa Ma'aruf, wanda suke matuƙar kama da shi da Sahabin, kwabo da kwabo tamkar an tsaga kara. Yarima da iyalansa na kusa da Sahabi, wanda suke a gefen da aka ware na manyan baƙi. Dama kuma Yariman ne sanan masa ta waya, da yake suna zumuncinsu tamkar wani abu bai taɓa faruwa a baya ba. To sai da guri ya yi damƙam da mutane, an cika makil, kana Lamido da Gimbiya Zinatu da 'yar gudaliyar 'yar tasu suka fito suna wani tashin ƙamshi da kayan sarauta abin sha'awa. Sun jero kyawawan iyali, da zarar ka gansu, ai sai ka ji ina ma kuna cikin wannan family. Aka ɗauki tafi aka saki waƙar birthday, wacce wani shahararren mawaƙi ya rera ta. Idan kowa na kan Kalisa, idan take taku cikin ƙasaita, tabbas idan za a bata sarautar garin Taskira za ta iya, saboda ta iya action da izza irin ta sarakai lokacin da suke kan mulki ko idan mulkin ya motsa. To sai da suka zauna sannan salon waƙar birthday ta canja. Aka sako ta ɗaya shahararren mawaƙi, sai da aka sha waƙa ana jin daɗinta ana rangaji ana gyaɗa kai. Yadda mawaƙin ke yaban Kalisa da kururuta ta a cikin waƙen nasa, sai ka rantse da Allah dama ya san halayyarta da komai nata. Yadda ya tsara abin, kawai baiwa waƙarsa ya baje. MC ya miƙe ya fara godiya ga Allah da ya kasa ranar wacce suke ta jiranta da kuma jawabin makasudin taron nasu. Sannan sai ya buƙaci Kalisa da ta tashi ta fito fili don ta yi jawabin godiya, tare da yi wa baƙin da suka sami halartar walimar ta godiya da fatan alkhairi. Ta miƙe ta fito tana takun ƙasaita tana rangaji, dama ku ga ta akwai dire, abin da ba a magana, gashi har gadon baya ta sha tsadaddun kaya na sarauta da aka yi odar su a waje. Ta karɓi bututun magana ta fara magana da zazzaƙar muryarta da ke ansa amo a gunda cewa, da farko ni Kalisa, ina mai godiya gare ku ‘yan uwa da abokan arziki da kuka halarci wannan gagarumin taro wanda mahaifina ya shirya domin farin cikinsa Na cika shekaruna 20 daidai a duniya. Ina godiya ga Allah, ina fata Allah ya ƙaro mana shekaru masu albarka, ya ƙara wa mahaifina da kakana takawa Sarki Abdallah nisan kwana. Sannan yana miƙa godiya da jinjina ga mahaifiyata Gimbiya Zinatu da tsaya wata tsayin daka ne wajen bani kyakkyawar tarbiyya da take yi, na samu wannan dama ta tsayawa a gabanku. Ina mai jinjina gare ta na yadda ta ga rayuwata ta yi da kuma gwagwarmayar da ta sha rayuwata, tare da karɓar ƙaddarar ta hannu biyu a matsayinta na marainiya, sannan mace mai hankali da ƙoƙari da zurfaffen tunani tare da hangen nesa. Sai kuma kakannina Mama da Fatu, tsofaffin kirki, ina muku godiya. Sai kuma manyan baƙi, ina barka da zuwa Uncle Sahabi, Uncle Yarima, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Tana gama faɗin hakan sai ta miƙa lasifika ta juya ta koma mazauninta. Aka hau tafa mata rap rap rap. Matuƙa ta burge kowa a gurin, iyayenta sai murmusawa suke yi na yadda ta burge su, suka ƙara alfahari da ita. Mutum biyu a gurin baya ga burge su da ta yi, ta tafi da hankalinsu. Ta sace musu zuciya tun tasowarta da ta zo gun, sai Maruf ya kasa sakat. Tun zuwanta gurin kafin ma ta fito fili ta magana, ai ta tafi da shi. Haka tun fara maganarta sai ya tsira mata idanu, kalamanta da zazzaƙar muryar tana tsuma shi. Shi ma Ciro ma Kalisa ta tafi da shi. Matuƙa ya ji duk duniya a yau in ba Kalisa ba sai rijiya. Tabbas yau ya ga matar aure. Yau dama akwai matar da daɗinsa ya so ya manna masa, wai suna sanya aura, diyar ubangidansa Yarima ce. Shi ko baya son ta, duk da musulma ce, bai da ra'ayin son ya ga ya auri baturiya. To da yake tsakaninsa da mahaifinsa Yarima babu ‘yar ɓoye-ɓoye ko kuma ƙumbiya-ƙumbiya, tuni ya karkato gare shi ya raɗa masa sirrin da ke cikin zuciyarsa a kunnensa. Yarima ya murmushi ya ce da shi, baka da dama, wato sam ka manta akwai maganar Laila a kanka, kada fa ka zama mai zara mana. Ciro mai ce, daɗi wallahi ba zan ɓoye maka ba, ban taɓa son Laila ba. Umarni dama zan bi, kuma zan shiga ƙuntatuwa, don Allah ka taimaka min kada na cutu. Ka shige min gaba na mallaki Kalisa a matsayin mata, kai ma auren soyayya kuka yi, ka tallafa min nima ne auren soyayya a aurena. Yarima ya ce, na ji, kwantar da hankalinka, zan yi yadda kake so, amma ka sani sai in ka yadda za ka auri Laila ɗin. Kada ka watsa min ƙasa a ido, ka aminta da Laila, in ya so sai in mara maka baya ka sami Kalisa ka fara aurenta, sai daga baya ka auri Laila ɗin. Ciroma ya murmusa ya ce, na amince daɗi, farin cikin kana wani tunda kana da burin kyautata min, ni ma zan bi umarninka. In har ka tsaya min na sami Kalisa, tabbas ba zan ƙi Laila ba. Yarima ya shafa bayansa ya ce, sha kuruminka, an yi an gama, kafin mu tafi zan samu takawa bayan taro. Ciroma ya yi murmushi yana godiya ga Allah domin jin burinsa zai cika nan ba da daɗewa ba. Shi kuma Aruf damuwa ya shiga, ya kasa sakat, gashi yana jin nauyin mahaifinsa ya kasa gaya masa a gurin. Tsam sai ya tashi ya bar gurin ya je can bayan wata bishiyar mangwaro ya haɗa fuskarsa da bishiyar. Kalisa na masa gizo lokacin da take jawabi tana murmushi. Ji yayi an dafa kafaɗinsa. Ya juyo a hankali don ganin kowaye. Sai ya yi mamakin ganin abbansa ne ya biyo bayansa. Sahabi ya harɗa hannaye a ƙirji yana kallon Ma'aruf wanda ke cikin damuwa. Ma'aruf ya ƙaƙaro murmushi ya ce da abbansa, Abba, ya aka kasan na taho? Sahabi ya ce, tun tashin ka bar gurin sai na fuskanci wani abu a tare da kai. Ka canja ba kamar yadda muka zo ba. Faɗa min, me ya same ka? Ba ka da lafiya ne? Girgiza kansa Ma'aruf ya yi, ya ce, Abba, ba zan ɓoye maka ba. Allah ne ya jarrabe ni ta hanyar saka min son Kalisa a raina cikin lokaci kankani. Wallahi na shiga damuwa ne saboda na san ba zan same ta ba. A da, kafin na ganta ko kuma in santa, ba ni da tsari na yin soyayya da 'yar gidan masu kuɗi ko jinin sarauta saboda cika burinka da ka ɗauko a ranka a dacen. To amma kuma hakan bai yiwu ba To damuwa ta kenan Abba, tunda na san burina ba zai cika ba, ai ko dole in damu. Sahabi ya yi murmushi ya ce, kada ka damu Maruf, ina matuƙar son ka, saboda ka kasance yaro mai kishi na. Ka cire wancan batu a ranka, domin ni ma na cire shi tun ranar da na auri mahaifiyarka. Na mance komai, domin da talaka da mai kuɗi duk na Ubangiji ne. Kai ma ban so mahaifiyarka ta labarta maka labari na ba. In dai kuma Kalisa ce ka sa a ranka tamkar ka same ta, tunda ina da labarin kakanta na matuƙar ƙaunata, don haka ta gunsa zan bi don ganin ka same ta. Na san ba zan sha wahala ba, kai ma kuma ba za ka sha wuyar ba, saboda ita ɗin ma kamar kai tana da nutsuwa, tana da hankali, sannan na san takawa adalin sarki ne, shi kansa Lamiɗo bai da matsala. Kai dai kai addu'a, zan samu takawa in an jima, tunda na je na sashen sa bai fito ba, saboda bakin da yake tare da su suna ganawa. Maruf ya je zuciya ya ce, na gode Abba, Allah ya sa ni sa'a. Sahabi ya ce, amin, Allah ya shige mana gaba. Suka koma mazauninsu, wanda a daidai lokacin da suka koma Kalisa ta fito, ita da iyayenta suna yanka kek, waƙar wani shahararren mawaƙi na tashi a gun. To bayan an watsa taro, Sahabi da iyalansa suna guest house ɗin da aka sauke su na Lamido. Shi ko Yarima yana can gidansa da iyalansa, dama idan sun zo can suke sauka, da yake takawa bai karɓi gidan ba ya mallaka mai Yarima. To kamar yadda Sahabi ya ƙudurta na zuwa sashin takawa a yau, aiko dare na yi ya fito ya nufi gidan takawa. To nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba.
Ina masu sha'awar koyon karatun aikin lafiya, to ga fa dama ta samu.
Domin kuwa RZ Best College of Health Science and Technology
ta tanadar muku da guraben karatu ta fannoni daban-daban kamar
Community Health Extension Worker wato CHU, da kuma Junior Community Health Extension Worker J2, sai kuma X-ray Technician SRT, sai kuma Dental Health Technician wato DHT, Biomedical Engineering Technician wato BET. Ga masu sha'awar shiga wannan tsari za su iya garzayawa RZ Basti College of Health Science and Technology, namba 1 kan titin Ibrahim El Tayyib Close wato opposite UDB Road, Tarauni, Kano, ko kuma kira lambar waya kamar haka:
09012129296.
Gidauniyar Sheikh Dr. Karibullah Sheikh Dr. Nasiru Kabara mai suna Health Foundation tana sanar da al'umma ci gaba da bada taimakon magani da gwaji kyauta akan larurori da suke damun gangan jikin ɗan adam.
Za mu duba lafiyarka sannan mu ga maganin da ya dace da kai. Wannan gidauniya ta tanadi likitanci kamar Unani Medicine da Chinese Medicine da Ayo Medicine da kuma African Traditional Medicine.
Ana gudanar da wannan aiki a masallacin Kanzu da ke Katsina Road. Kuɗin kati kawai ake biya. Domin ƙarin bayani a kira waɗannan nambobi kamar haka: 07037108851 ko kuma 08022146489. Sanarwa daga Liman Alhaji Haruna Kilaniya.
يا دائم المعروف يا ذا الثناء.
To cikin ikon Allah ya samu zantawa da takawa a nitse, kuma da taimakon Allah sai ga takawa na murna da wannan batu. Ya nuna amincewarsa, ya ce da sahabin ya tura masa yaron nasa zuwa safe zai haɗa shi da Kalisa ɗin. Aiko dai hakan da ɗokinsa Maruf ya je ga takawa ya kai gaisuwa tare da bayyana kansa a matsayin wanda yake son jikar tasa. Takawa ya yi murna da hakan tare da aikawa a kira masa Kalisa. Da farin cikinta ta fito ta taho gun ɗan tsoho mai ran ƙarfe. Da ta shiga ɗakin, yayi bata kula da Maruf ba, ko zama bata yi ba sai ta hau tsokanar takawan, kamar dai yadda ta saba tsokanarsa. Me za ka aika min kira da farar safiya, ko suna ne ya motsa maka? Ga matanka can amma ka ga yarinya da ɗanyen jini son kowa ƙin wanda ya rasa ka liƙe mata. Takawa sai ya hau murmusawa yana faɗin, eh na ji, ki gama tsokana ki zauna ki nutsu, ki ga mijin da ne miki ko na huta da halinki. Ta zauna tana kallon takawar tana faɗin, Miji kuma, haba sai ka ce wacce ta yi kwantai. Gyaran muryar da Ma'aruf ya yi ne ya katse ta, ta yi shiru da sauri tana kallonsa. Ai wani shokin ne ya shige ta. Ta daidaita zamanta bayan ƙare masa kallo, sannan sai ta yi ƙas. Sannan sai ta yi ƙas da kanta, jikinta ya sanyi, zuciyarta ta narke. Zuciyarta na tambayar ta, wannan balaraban fa, ina takawa ya samo shi? Sai dai yana min kama da Uncle Sahabi, to ko ƙaninsa ne? Ta hau tambayar kanta, sai da Maruf ya katse ta da faɗin, sannan ki dai sarauniyar mata. Ta kasa magana. Takawa ya ce da ita, wannan da kike gani ɗan kawunki ne Sahabi, kuma ya gani yana so babu ɓoye-ɓoye. Kada ki watsa min ƙasa a ido, ki ɗauke shi tamkar ɗan gida. Ma'aruf sunansa, mahaifinsa ya same ni da zancen ɗansa Ma'aruf, wanda ya ce ya rikice da ganinki kuma yana son ki, don haka yana so a nema masa yardarki. Don haka ya kika gani, ba zan miki dole ba ji kalle. Ta shiru kanta a ƙasa tana zuba murmushi, ba za ta ƙi amincewa ba, domin ya tafi da zuciyarta shi ma. Shi kuwa Ma'aruf addu'a kawai yake a zuciyarsa, Allah ya sa Kalisa ta amince da shi. To sai da takawa ya ga ya haɗa kansu a ɗakin nan kaf, daga mama da Fatu da Lamido da Gimbiya Zinatu da Kalisa ɗin. Kana ya nemi jin ba gun Lamido na auren da yake so ya ƙulla tsakanin Kalisa da Ciroma, wanda bai yi shawara da shi ba. Lamido sai ya hauso saƙeya yana mai kwantar da murya yana faɗin, ka yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarka, na ga abin duk gida ne, Ciroma yana son Kalisa, kuma tamkar ɗan uwanta yake, kuma in ce ɗan uwan nata ne. Tunda har kullum Yarima ɗan gida yake, tunda asalin mahaifinsa waziri nan gidan, kuma ba na so a tura bukatunsu don kar su ga an nuna musu bambanci. Takawa ya hau gyaɗa kai yana faɗin, na ji ka ba da ta kafin ka ji ta cewa ta, balle ka ji ta bakin yarinya, alhalin ni a nawa ɓangaren, ni ma na ba da ta ajiya, har ma sun fuskanci juna da ita da yaron. Dama yau nake jira in gaya maka, yanzu yaya kenan za a yi? Za ka tura taka buƙatar ne a sa tawa da ta yarinya? Ko kuma taka za a yi, alhalin na ga tun ba a je ko'ina ba har an fara kai ruwa rana, kai da iyalinka, ita matarka ba ta so. Lamido ya ɗago kai idansa a waje ya ce wa takawa, waye wanda ka batan har suka daidaita kan nasu? Takawa ya ce Maruf ne ɗan wajen Sahabi, kuma na aminta da shi, haka yarinyar ma ta amince da shi. Wata ajiyar zuciya Gimbiya Zinatu ta ja a bayyane, kana sai ta nuna farin cikinta har da faɗin masha Allahu, Allah na gode maka. Lamido ya kalle ta kawai fuska a ɗaure, kana sai ya sake duban Kalisa, ya ga tana zuba murmushi ita ma, amma suna haɗa idanu sai ta yi saurin gimtsa fuska saboda shakkun daɗin nata, wacce ba ta so a ga zaƙewarta da ɗokinta. Mama ce ta ce, kai wannan abu ya mana daɗi, Allah ya sa yi da mu ma, mun amince Maruf, ayi yaro ne mai mutunci, ga kamun kai, kuma kowa ya san asalinsu a gidan nan, a halinsa suna da mutunta al'umma, Allah ya sa alkhairi. Fatu ta yi murmushi ta ce amin, Allah ya sa yi da mu. Gimbiya Zinatu ta ce amin a can ƙasan makoshi, don ta ji daɗin ganin yadda surukanta su ma suka ji daɗin haɗin. Dama tana ƙaunar ahalin Sahabi, sai gashi sun ƙara haɗuwa, ita kan me za su yi da ahalin Yarima? Lamido cikin sanyin murya sai ya ce da takawa, to amma Allah ya ja da kwana, kana ganin idan aka ƙi ba su auren Kalisa, Yarima ba zai yi wa abin fassara ba. Tun da dai na san halinsa, kuma duk da abokinsa ne Sahabin, dole sai ya ji haushinsu. Takawa ya ce sun daɗe ba su ji haushin ba, duk ma abin da za su ce ina jira. Ka turo min su daga Ciroma har Yarima. Don ba zai yi waɗannan sun riga shi a tsallake su saboda sun fi matsayi a cikin gidan ba. Ina? Gimbiya Zinatu ta ce Allah ya ƙara nisan kwana. Ina so ka yi wa mahaifin nata magana da babban murya ya ƙyale ta, sannan ya sa mata albarka a cikin lamarin. Don ni kan na ji daɗi, na kuma amince da abin, shi ma kuma ya amince kawai, don idan ba faɗa kai masa ba, zai riƙe abin a ransa ko kuma ya mata dole. Saboda yana ƙaunar Yarima a ransa, Shi ko tuno abin da suka yi masa a baya baya yi. Murmushi Takawa ya ce, Zinatu, ai tun da na amince an wuce gurin, bai isa ya kamai ba. Ya kalli Lamido ya ce, ko kana da ta cewa kai? Daga yau ba na so in ji wata magana ta Yarima da ɗansa akan zancen auren Kalisa. Maganar Ma'aruf nake son ji, don haka ka turo man Yarima da Ciroma kafin su koma. Lamido ya ce, na ji na amince, duk abin da ka zartar haka za a yi. Tunda na ga dukkan ku kun amince, ina ganin da alkhairi a cikin auren nasu. Insha Allahu ba zan zame muku matsala ba. Zan yi wa sahabi waya in ba su lokacin da ya kamata su turo a auren nasu, ko da kuwa bata gama makarantar ba, in ya so ta ƙarasa a can. Kalisa ta limshe idanu jin an faranta mata rai. Tabbas tana son Ma'aruf don ya canja mata tsari da akala na rayuwarta. Tun da da can kafin ta san shi ba ta da burin ta soyayya ko aure sai dogon karatu. To amma yanzu da an yi magana aurenta wani nishaɗi ne ke shigarta, ko don tana son sa ne? Ta tambayi zuciyarta, wanda kafin ta samu amsar tambayar sai ta ji Takawa ya sallama kowa na gun har ma an gama magana. To tana barin sashin Takawa sai ta garzaya ɗakinta da sauri, ta ɗauko waya ta tura Ma'aruf saƙo cewa kamar yadda ya sami karɓuwa da gurbi da amincewarta, haka shi ma ya same su duk a cikin gidansu. Ya yi farin ciki matuƙa baya ma da a ranar abbansa ya masa albishir cewa mahaifin Kalisa ya kira ya ba su lokacin turawa domin da ya tsaye da maganar aure. To a ɓangaren Yarima da Takawa sai ya kira su ya zayyane musu komai na maganar aure da ke kan Kalisa da Ma'aruf. Ba su wani nuna masa jin haushi ba, hasali ma murmushi Yarima ya ce da Takawan, wannan ai ba abu ne na jin zafi ko a ji haushi a rai ba. Alhalin duka gida ne, ai tun da abin da ya yi ni shi ya sahabi, Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya baiwa Ciroman wata. To Ciroma dai har suka baro gurin Takawa ofan bai ce ba. Sai faman goge hawaye yake kamar yaron goye, ashe haka yake da raguwar zuciya, ko kuma dai duk son Kalisa ne ya ishe shi. Mominsa Hindu ta yi ta tausa shi tana ce masa ya shirya, za su je can familin ta Kaduna ya zaɓa, tunda akwai 'yan mata masu kyau, kuma yana da farin jini babu mai gudunsa, tunda shi ma kyau ne kamar babansa. To da ƙyar dai ya amince, amma ya ce kawai su zaɓa masa, ya ba su wuƙa da nama. Shi kan gida zai koma kawai sai sun taho. A washe gari ya haɗa kayansa, ya ɗage sai Turai, inda gidansu da karatunsu da aikin Yarima yake, amma zuciyarsa cike da son Kalisa ya bar ƙasar. Su kuwa iyayensa ganin an tsaida ranar auren Kalisa da Ma'aruf suka ce ba za su koma yanzu ba har sai an yi, tunda dogon hutun makaranta ake yi, kuma ranar auren ba da yawa aka sanya ba, ga kuma Kairat ta ce ita ma ba za ta tafi ba har sai an yi bikin ƙawarta Kalisa. To cikin wata guda da aka tsayar aka fara shirye-shirye. A Dubai ya tura da kuɗin siyan kaya waɗanda suke na furnitures da electronics masu tsada, tunda bikin 'yar gata ne. Kai tsaye can cikin gidan da yake a matsayin mallakin Ma'aruf aka wuce da kayan kicin, sai ka zaci a shagon Wambai kake, dam yake kamar yayi magana. Anti Zulaiha da ta yi aure ta zo daga gidan mijinta, ita ke haɗa amarya da yake ta iya dilka halawa da dukkanin gyaran jiki dai. Zulaiha aminiyar Gimbiya Zinatu kuma ‘yar uwa, ita ke kula da shige da ficen amarya don dan kar a sha kunya. Da yake wani ɗan Borno ta aura, ta shige cikin danginsa suna son ta, sai ta dinga koyon sana'o'insu na haɗa tsimi, kayan mata da humra da dilka amare da sabula da halawa. Duk inda Zulaiha ta yi sai tashin ƙamshi. Sai kai da san dama 'yar Chadi ce a can ta taso. To haka cikin kwana 7 ta gama tsoma amarya Kalisa, ta yi jajir sai ƙyalli take yi, ga ƙanshi na tashi a jikinta, kamar wacce ta yi wata da watanni cikin randar humra. Su kansu kakanninta su Mama da Fatu, gudunmawa mai mahimmanci suka bata, wacce ta ji daɗin hakan sosai. To sai da aka fara biki sai ga Fulani Umma ta zo gidan a sanye da ita, duk ta yi sanyi. Wai dai ta daɗa zuwa ta yi ban haƙuri da neman yafiya a gunsu. Ba laifi, ba wanda ya nuna mata wani abu a fuska, aka dai ja ta a jiki.
A gidan da Yarima yake ta sauka, ita ma Hindu sai ta riƙa nan nan da ita ba laifi, sun nuna juna mutunci ba kamar da ba. To Fulanin ganin an manta komai a gidan na lamuranta sai sa ta saki jikinta ake shagulgula da ita. Amma fa zuwan Fulani sai sa Kairat ta gane matsayin su a gidan, ta kuma ji labarin komai a bakin Fulanin, wacce a take Kairat ɗin ta kira ɗan uwanta Ciroma a waya, ta sanar da shi komai. Yaron ya ji abin har ransa, har kuka ya dinga yi yana ashe da iyayensa da suka yi musu haka. To da kunci dai ya wuni a ranar, domin jiya yaransa ina ma Kairat bata gaya masa ba, domin ƙarin baƙin ciki ta masa, dama kuma yana cikin baƙin cikin auren Kalisa da Ma'aruf. Biki ya kai na girma na al'adar sarauta, sai da ango ya zo garin Taskira shi da abokanansa ya kwana 3 na yadda su ma ɓangaren gidan su Kalisa za su yi bidiri tare da su, don biki in babu ango ai lami ne. An ci an sha an watsa leda a gurin, an yi komai na girma da aji. Kalisa ta yi kyau oba, domin an ga duk mintuna idan sana kanta, kuma hannunta na cikin nasa kamar za a ƙwace masa ita. Ita daɗin hakan ta ji a ranta, tunda yana nuna duniya da yana son ta sosai. Sai da aka gama bidirin biki a gidan sarki, aka ɗaura aure a babban masallacin gidan sarkin, sadaki 100,000 da mukullin mota aka ba da. Kowa a gun ya yaba. Motoci 20 suka yi daga Katsina domin ɗaurin auren Kalisa da Ma'aruf. To a ranar aka shirya amarya da kayanta a mota da abokan rakiyarta, ciki har da mama da anti Zulaiha da anti Aliya wacce ta zo tun daga Turai ita ma a mota. Aka wuce da amarya, mama sai tsokanarta take yi, ita kwa tana naɗa cikin gyala a jikin anti Zulaiha tana ta goge hawaye. Yau dai ta rabu da iyayenta, za kuma ta shiga sabuwar rayuwa. Gimbiya Zinatu kuwa Allah ta dinga godewa da ya sauke musu nauyin Kalisa a ransu, tunda sun mata tarbiyya mai kyau, sun aurar da ita gidan nasaba, sun ba ta ilimi, an kuma koya mata girki waɗanda suke kala-kala. Gashi yau an mata aure, kowa yana son barka, ita kuma za ta ce wa mahaliccinta? Ai sai dai godiya, tunda rayuwarta da ta mijinta da kuma ta ‘yarta ta haskaka. Sai dai kuma tana jin kewar ɗiyar tata, dauriya kawai take, har ma kasa raka ta bakin mota ta yi. To shi ko Yarima idansa babu ƙwalla bare damuwa a fuska. Ya yi mata rakiya bakin mota, tana jikinsa tana kuka yana rarrashi. Ya shigar da ita mota yana mata fatan alkhairi. Sai da ya keɓe da ita shi kaɗai ya yi hawayensa na farin ciki da kewar 'yar gudaliyar 'yarsa. Kana sai ya share ƙwalla. Yana son Kalisa, sai dai aure ga 'ya mace dole ne, da ba zai bari ta nesa da shi ba. Shi kansa takawa sai da ya ƙwalla na rabuwa da ita, don sabo da daɗi rabuwa ce da wuya. To tammat bihamdullah, wannan shine ƙarshen littafin Gimbiya Zinatu, kuma muka fara shi tun daga lokacin da aka ce sunansa Kuyanga. Muka fara labarin Kuyanga har ta zama Gimbiya, har kuma ta haihu, gashi yau 'yarta ta tafi ɗaki.